Da mutanen Zamfara za su gane, ai shi Matawalle alheri ne a tare da mutanen Zamfara, saboda yana jibinta al'amuransu, yana zuwa gaisuwan mutuwa. Ko a baya da bandit suka takura wa mutanen Zamfara, ya yi iya ƙoƙarinsa na yadda zai ga ya kawar da wannan damuwar, saboda yana shiga daji da kanshi inda aka kashe mutane ko aka samu wani tangarɗa ko wani abu, yakan je da kansa domin me? Domin ya kai musu ɗauki, ya taimake su. Inda aka samu matsalar rusa gidaje ko ƙoniya ko wani abu yana yi. To amma sai nake mamakin mutanen Zamfara da wasu daga jihar Kano suke maganar wai Dare Dare shine kusan kamar abin da yake yi har ya fi na Matawallen Maradun. To yaushe ya zo gwamnatin? Yaushe ma ya ji da irin damuwar da ya samu kansa? Ex-minister, naira biliyan, dala biliyan 9 ta ɗauka ta bashi ajiya, ta sata da kalalitar gwamnati a matsayinsa na tsohon executive director na First Bank, ta bashi wannan kuɗi. Ta ba wa shi gwamna na Zamfara ajiyar wannan kuɗi 9 biliyan naira. Amma me zai faru? Waya take masa fa baya ɗaga, ya ɗaga waya ta ma abin ya gagara. Saboda duk abin da yake faruwa a ƙasan nan akwai jaridu, akwai hujjoji, akwai abubuwa da suke faruwa, kuma muna da hujjar haka. Shi yasa har muka sanar da wannan abu. To yanzu ya za ka yi da Kartagi? Ka san akwai Kartagi uban 'yan caca, sannan akwai Turu uban watanda. Mutumin da aka ɗauki ajiyar kuɗi aka bashi, ya daina ɗaga waya, ya daina bi, ya ƙi ya ɗauki kuɗin nan ya ba wa mutumin da ya bashi ajiyar kuɗin nan. Duk da ita designer a lokacin sato kuɗin ta ba kuɗinta ba ne, kuɗi ne na gwamnatin tarayya a lokacin gwamnatin Jonathan. Adadin wannan kuɗin, irin wannan kuɗaɗen da aka dinga sata a ƙasar nan, inda an bi da su ta hanyar da ya dace, ya za a yi strike? Ya za a yi jami'a, malaman makaranta na jami'a har su tafi su yi strike? Ba dalilin da zai sa su tafi yajin aiki. Babu dalilin da zai sa a ƙasar nan a ce wutan NEPA ta gagara samu. Bayan da za a ce a ƙasar nan talaka yana shan wuya. Amma Matawallen Maradun, na tabbatar burinsa Zamfara, burinsa ya za a yi Zamfara ta samu nasara. Amma gwamna ya ƙi haɗa kai da shi da minista, ya haɗa kai da ministansa domin a kawo wa jihar nan tsaro. Wannan ba shi bane a gabansa. Yau ya hau jirgi ka gan shi a Ingila, ya hau jirgi ya tafi can, ya hau jirgi ya yi can, ya hau. Ina kira ga mutanen Zamfara, wannan addu'ar da kuke yi ku ci gaba da yi. Mu ma daga nan Kano muna taya ku da addu'a, domin na tabbatar da yardar Allah da Kano da Zamfara, wa'innan gwamnatoci guda biyu suna nan za su dawo na jam'iyyar APC, saboda APC ta ci gaba da ayyukan alkhairi da shirye-shiryen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake da shi, musamman a Northwest. A nan ne ya samu gwaggwaɓar ƙuri'a wadda ya zama shugaban ƙasa. Kuma
A gefe guda 'yan ƙasa na cewar shigowar jam'iyyar APC kamar ba su irga riba ba har yanzu.
To ai yaushe aka fara gwamnati? Ai mutum ya jira tukunna nan da shekara ɗaya biyu gwamnati ta ɗauki saiti. Idan ɗan adawa yana da magana da zai fito ya faɗi magana, sai har yanzu ana tribunal, maganar zaɓe fa ake. Magana ce ta APC ta ci zaɓe a Zamfara. Magana ake ta APC ta yi iya yanda za ta yi ta tabbatar wa da mutane adalci akan tsarin da ya dace. Amma duk inda aka samu kuskure na zaɓe, ka tabbatar da zaɓenka, dole za ka tafi kotu domin ka nemi mandate ɗinka, domin a baka haƙƙinka. Kuma
'yan jihar Zamfara sun yanke muku hukunci a siyasance?
A'a, wane irin hukunci? Ai ba magana ake yi na hukunci ba, magana ake yi na zaɓe. Jam'iyyar APC ita take da majority a jihar Zamfara. Jam'iyyar APC ita take da gwaggwaɓar rinjaye a jihar Zamfara, kuma sun yadda Matawallen Maradun nasu ne.
Kuma sun aminta da nagartarsa, kuma sun gamsu cewar shi ɗin a yanzu ɗin ma yana defense minister, ya yi musu abubuwan da tun da ake Najeriya ba a samu wannan kujera a Zamfara ba, amma ya nuna cewa shi ɗan Zamfara ne domin ƙoƙarinsa yadda za a kawo nasara a jihar Zamfara.